'Yan Nijar sakamakon matsala ta ambaliya, waɗanda suka jikkata, Allah ya ƙara koro sauƙi. Waɗanda suka rasa matsugunansu, Allah subhanahu wata'ala ya ba da agajin gaugawa. Dangane da waɗannan al'amura da ke zuwa suna dawowa a sassa daban-daban na ƙasarmu sakamakon iftila'i da muke nan muna fuskanta daga inda lahi. Mun runguma da hannu biyu. Allah muna godiya, muna ƙarawa, kuma muna tawassali da sunayenka masu tsarki, ka taimake mu da taimakonka, ka kare mu da kariyarka. Mutane da yawa sun riga mu gidan gaskiya, wasu sun jikkata, wasu sun rasa matsugunai, hatta da gonakinmu al'amarin ya shafe su. Makabartu su ma suna buƙatar a ba da agajin gaugawa ta hanyar gaggauta rufe kaburburan da ruwa duk suka yamuce su. Al'amarin yana buƙatar a ba da agaji ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Abu ne wanda baya da kyawu a bar kaburbura buɗe. Idan aka ce ambaliya, to dole sai an yi zancen ciwar wata da dai sauransu. Nan ma akwai buƙatar a ba da agajin gaugawa. Kuma alhamdulillahi, da yawa sun taimaka da wuraren da al'umma za su zamna su hake, wasu sun taimaka da cimaka gami da magunguna. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah shi yi ma jama'a albarka kuma ya taimake mu da taimakon shi. Tambayar da da yawa daga cikin mutane ke yi shine amfani da wannan mawuyacin hali da al'ummominmu suka shiga da wasu suke yi da ƙarfi da yaji suna son sai sun siyasantar da abin. Tunda mun gani misali abin da ya faru wajejen Turmini, inda wani bawan Allah ya taimaka zuwa ga mutanen da ke rayuwa a wannan yanki. To amma abin baƙin ciki da takaici shine canza ma abin salo da mutane suke son su yi, kamar a kwatanta a ai wai Cani ne ya taimaka ma jama'a, Cani ne ya ba da. Alhali tabbataccen zance, kamo daga gwamnan jiha, wani ade, wani farfe, wasu sarakuna da dai sauransu, duka kowa gaba ɗaya baki ɗayansu abin da kowa ya sani ne, ire-iren waɗannan abubuwa buga kai suke ga ƙasa su ce sai an samu sakar biran. Al'amari ne same mu daga inda lahi, kowa bai wuce hakan ta same shi ba. To amma menene mutane suna cikin takaici, wasu sun rasa nasu, wasu sun jikkata, wasu sun rasa matsugunni, amma wai marmakin a tausaya sai a yi kwanci kwancin kwana ana ƙoƙarin a sharara ma mutane ƙarya. Abin da ya kamata 'yan ƙasa su lura su gane, kamar yadda malamai suke kwaɗi suna ƙarawa, akwai buƙatar idan an samu matsaloli irin makamantan waɗanga, to a zamna a yi karatun ta natsu, kowa ya diba kurakuran shi. Shin waɗanne irin laifuffuka ne muke yi zuwa ga mahaliccinmu? Shin akwai wasu miyagun halaye da kowane daga cikinmu kenan yana aikatawa, mu yi ƙoƙari mu gyara su domin neman sauƙi ga mahaliccin kowa da komi? Ko kuma a'a, mutane sun ƙwammace biyan buƙatar wasu ɗaiɗaikun mutane, duk da cewa talaka bayan Allah an san suna cikin mawuyacin hali, wai sai an murɗa an yamutsa an siyasantar da abin a kwatanta cewa an yi masa ko kuma an yi sure. Shi dai in ka kirai kanka magabaci, ka ce kai hukuma ne, duk da cewa babu wanda ya wakilta ka, kowa ya san abin da ya faru cikin ƙasar ga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, ƙwace ne aka yi da ƙarfi da yaji. Ƙasar mu tana zamana lahiya. Zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, har rantsewa yi da Alƙur'ani mai tsarki akan za ya darajanta dokoki na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, kuma za ya mutunta su, kuma za ya ɗauka kanshi a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar. Sai wani wanda babu ɗaya daga cikin al'ummar ƙasa da ya wakilta shi ya ce mai ka tahi ka yi, ya zo ya yi zamba cikin aminci, an ba shi yarda da amana, sai amfani da wannan dama da aka ba shi ya ce ya amshi, yanzu shi ke da abin. Kuma bancin zamba cikin amincin da ya yi, sai ya zo ya yi amfani da kuma wata dama ta hanyar tursasawa da walakantawa zuwa ga wanda ya ba shi amana. Shin jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, a matsayinmu na musulmi kashi 99 cikin 100 a jamhuriyar Nijar, daidai ne a aikata irin wanga abu cikin ƙasa makamanciyar tamu ta jamhuriyar Nijar, ko kuma kaka abin yake? Sai wasu suna unhani da wagga dama suna ce a'a, ai kaddara ce Allah ya bashi. Allah bai ce ai zalunci ba, Allah bai ce ai cin amana ba, saboda annabi rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya gaya mana alamomin munafiki guda uku suke. In yayi alkawali sai ya warware shi.
In yayi magana sai ta zama ƙarya, in aka bashi amana sai ya canye ta. To amma mutane su gaza hitawa su gaya ma mutane gaskiya, a ce yanzu an kai matsayin da mutum ne ake tsoro ba a tsoron Allah. Sa'an nan kuma ga waɗanda suka ɗauka Cani jagora ne, to yanzu ga mutane suna cikin mawuyacin hali, kuma abin ma da ya kwabai da shi wanda ya ce shi ne ya sashe ya zamba cikin aminci. Harkar tsaro kowa ga yadda take nan tana taɓarɓarewa cikin birane gami da ma ƙauyuka. Amma da ɗai rana yau shekara guda har an shiga cikin wata na biyu nan da can Cani bai zo ba ya jajanta ma mutane. Yanzu dan Allah jama'a, fi sabilillahi, halin da talaka bayan Allah suke ciki yanzu, dan Allah da ɗai rana Cani ya taɓa hitawa ya ce bari ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar ya ce ya ga halin da talaka suke ciki? Ko kuma a'a, duk wagga ambaliya bata cancanci Cani, tun da ya kire kan shi ya ce shi ne, mun san ba shi ne ba, bata cancanci ya zagaya ya jajanta ma talaka bawan Allah? To jama'a, abin da ya kamata a lura a gane dangane da wannan halin ko in kula da Cani kenan yana nuna ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, ba dan komi ba ne, ba zaɓen shi aka yi ba. Yanzu in a ce ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya ne muke, akwai magabacin da ya isa ya shige ɗaki tsawon shekara guda, talakawa suna ganin arkane suna ƙarawa, bai damu da kowa ba? Wallahi bai isa ba. To jama'a, kun ga ɗaya daga cikin unhwani da kuma romon demokaradiyya kenan. Saboda haka duk lalacewan mulkin siyasa wallahi ya wannan mulki irin na kama karya kenan. Jama'a, ba shi wa ku ɓata lokacinku, ku sadaukar da rayuwa, ku yi zagaye birni da ƙauye, ku zaɓi mutane da za su wakilce ku, kuma kun amince da dokokin da ke da ku cikin kundin tsarin dokokin mulkin ƙasa. A ce ɗaya rana mutum guda ɗaya tilo da shi da sauran kwambagani da ke ruha mashi baya su zo su kalar da wannan abu, kuma shi kenan a ce babu mai bakin magana. Mutumin da ya walakantar da roƙon da kuka yi zuwa ga Subhanahu wa Ta'ala akan cewa ya zaɓa muku abin da ya zama alheri, ya zaɓo shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda Bazoum ba da ƙarfi ya kama ba. Yau a ce Bazoum yana da damar ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar, talaka ya tsinci kanshi cikin wannan hali da yake ciki, wallahi ko ana ha maza ha mata, Bazoum sai ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar, ya je ya jajanta ma mutane, kuma ya kai gwabro ya kai mari, ya nemi a ba mu agajin gaugawa. To yanzu gashi shi wanga da ya ce ya iya, alhali bai iya ba, ya hance kalar da diplomasiyar da ke da kwai tsakaninmu da ƙasashe abokanan ƙauyance. Komi an dagula shi, ana jin kumiya a buɗe baki a yi magana a ce ƙasashe su ba da agajin gaugawa. Yau jama'a, Cani ta tabbata ga hili baya da dabara ko guda ɗaya tilo ta ya kuɓutar da ƙasan nan daga cikin mawuyacin halin da shi ya tsunduma ta ciki. Tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan ta'adda wurare da yawa suke da bakin magana. Yanzu sai wagga jarabawa daga inda Allah ta zo ta riske mu. Cani babu dabara ko guda cikin hannun shi, shi kan kanshi bai san wadda ke shirin hidda shi. Talakawa sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali, amma duk da haka nan ba a ba su lahiya ba, ana biye da su, ana ta masu bita da kulli, nan a amsha motuna, can a rushe shaguna, nan 'yan ta'adda sun sha musu kai. Ni na kwance cikin ɗaki ba abin da ya sha mishi kai, saboda ba ku kuka zaɓe shi ba. Babu wani alkawalin da ya ɗoka na cewa za a yi muku kaza, in bai muku kaza ba Allah ya mai kaza, babu. Abin ya zame macani kikikaka, ba gaba ba baya. Malaman ƙasa sun shiru, lattijawan ƙasa sun shiru, su 'yan siyasa daman ka bar zancen su, da su ne aka yi kwamfulo aka tsinduma wannan ƙasa tamu cikin mawuyacin halin da ta shiga. Kowa yana nan ya koma dabara yana talasar baki, jira suka yi in wagga tiyatar ta Cani da shi da auta baita ta wuce su komo suna baza mayya mayyan riguna suna muku ƙarya. Lokaci ya yi na a tashi tsaye tamkar mutum guda a ce musu a'a, saboda ko a so ko a kiya, talaka bawan Allah shi ke da maganar ƙarshe. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.